Ƙaunarta Nake, Babi na 25. Bismillahirrahmanirrahim.
Amma insha Allah ba za ki ƙara jin hakan ya fita daga bakina ba. Amma dai duk da yanzu kamar abin ya yi sauƙi, zan sanar da ita don a ta yi wa kawu Malam Bello maganar. Dama ai ta ce mini kwanaki ma da kika samu matsalar zubar jini shi ta faɗa mawa ya taimaka ko? Na ce i. Ta ce to yanzu ma ba shiru za a yi ba. Insha Allah za a faɗa mishi, idan akwai wani taimako da zai yi miki sai a yi, ko don gujewa shiga matsala makamanciyar wannan. Na ce haka ne. Daga haka muka ci gaba da hirarmu ta zumunci, har ma nake tambayar dalilin da ya sa ba ta zo da Hafsa ba. Ta ce ai boarding school aka kai ta. An yi taron suna mai ƙayatarwa. Canopies aka kafa a harabar gidan aka zuba kujeru, saboda masu zama, tunda cikin gidan ya yi mana kaɗan. Don yawan mutanen da suka halarci taron sunan har mamaki ya bani. Yaya Injiniya ya yi bajinta ƙwarai da gaske, ko don haihuwar fari ce aka yi mishi, ga shi kuma ya daɗe bai samu haihuwar ba. Raguna biyu da ƙaton sa ya yanka, ga abinci da aka yi shi a wadace, tunda wani catering company Yaya Binta ta ba wa kwangilar yin abincin sunan kuma su suka yi ta raba wa jama'ar da suka halarci taron. Don haka babu wata hayaniya ko kace-nace, kowa yana zaune a wurin zamanshi abinci yake taddo shi. Abokan karatuna ma sun yi mini kara, don ayarinsu guda suka halarci taron sunan. Ga shi duk wanda zai tafi za a ba shi jaka mai ɗauke da hoton bebi, wacce aka saka ɗan ƙaramin Alƙur'ani, littattafan addu'o'i da Hisnul Muslim da carbi a ciki. Mutanen Jahun dai ba su samu tafiya a ranar kamar yacce suka so ba, sai washegari, bayan sun gama aikin nama, har an kasa an fitarwa da kowa nasu, har Badi'a sai da aka fitar mata, duk kuwa da ko kalar 'yar ba ta taɓa gani ba. Na dai ce a ajiye mata, idan mijinta ya shigo an ba shi ya tafin mata da shi, don babu mai zuwa wurinta bare har ta samu damar yi wa mutane wulaƙanci, tunda hakan ba baƙon abu ba ne a wajenta. Duk yadda na yi da Yaya Indo a kan ta ƙara kwanaki ko biyu ne ƙi ta yi, ta ce ita tafiya za ta yi, wai me za ta zauna ta yi, bayan ta zo an yi abin da ya kawo ta. Don haka duk tare suka tafi da 'yan suna, sai gidan namu ya yi shiru babu daɗi, saboda 'yar hayaniyar da ya samu kwana biyun nan. Muna ta ci gaba da wankanmu, Baby Kausar ta yi ɓulɓul da ita, kamar ba jaririya mai sati 3 ba. Su Baba dai sun ce ruwan nonona ne mai maiƙo, shi ya sa take ta haɓakewa, wai nan gaba ba lallai ne a iya ɗaukar ta ba idan ta ƙara girma. Zuwa wannan lokacin tuni na huce daga fushina, duk da dai ba mu shirya ba sai da muka hau sama muka faɗo. Daga farko, idan ya shigo zan gaishe shi, amma daga haka zan ja bakina na tsuke. Duk maganar da zai yi sai dai na amsa da i ko a'a, duk kuwa da yadda ya kai da son mu yi hira, sai dai ya haƙura, don sam na ƙi ba shi fuskar hakan. Da abin ya ishe shi ne ya tashi yana faɗa, wai don wulaƙanci sai ya yi ta magana ina ji sai na yi mishi banza. Idan haƙurin da ya bani ne bai gamshe ni ba, sai na je na yi ta yi, don shi ba shashasha ba ne da zai yi ta bi na ina gara shi kamar wani ƙwallo. Tuni ni ma na yi spark na ce yaushe ka zaunar da ni ka bani haƙuri, na ce ban haƙura ba. Ina ce kai ne ka fito da wasu baƙin halayen da ban san ka da su ba. Daga kawai na kama kaina sai hakan ya zama laifi, alhalin kai ka nuna baka da buƙatar ganina a kusa da kai. Idan kuma ka manta ne na tuna maka. Ni ce dai yarinyar nan ƙazama wacce ko dosar wuri ta yi sai warin jikinta ya gama wurin, wacce yawu wannan mutum bai isa ya iya haɗiya a wurinta ba, bare har ya zauna ya ci abinci. Ko ba haka ka ce ba? Kuma a hakan duk baka ga haƙurin da na yi da kai ba, har kana da bakin kai ni ƙara saboda ni ba ni da gata, ba ni da mai kare mini. Don ka san duk abin da ka ce za a baka gaskiya ne, ba tare da an ji ta bakina ba. Kifa fuskata na yi a kan filo ina kuka, don ina ganin shi kaɗai zan yi na ji sauƙin ƙuncin da nake ciki. Har yau ina jin ciwon wulaƙancin da ya yi ta yi mini, duk kuwa da yadda ake cewa ba yin kanshi ba ne, wai shiga tsakaninmu aka yi. Amma na kasa yarda da hakan. Zuciyata ta kasa yarda wai Yaya Injiniya ne ya yi mini duk abubuwan da ya yi. Sai kuma jikin shi ya yi sanyi, ganin yadda nake kuka ina shashsheka. Zama ya yi a kusa da ni ya sa hannu yana shafa bayana, har na samu kukan ya tsagaita, kafin ya ce, "Ki yi haƙuri Zainab, wallahi na fi ki jin ciwon abubuwan da na yi miki. Don ni kaina idan na zauna sai na yi ta tunanin wai shin da gaske ne ni na yi miki duk wannan rashin kyautawar? Mafi tarin lokuta ina jin kewarki a raina, ina mararin ganinki ko muryarki ce na ji.
Ko na samu natsuwa. Sai dai ina ɗaukar waya da niyyar kiran ki zan ji wani irin ƙunci ya lulluɓe zuciyata. Ke ko kiran wayarki na gani sai na ji wannan ƙuncin ya lulluɓe ni. Shi ya sa yawanci idan kika kira ni ina ganin kiran, ba na iya amsawa. Ban san me ya hau kaina ba a lokacin, amma insha Allah irin haka ba za ta ƙara faruwa ba. Please ki yi haƙuri ki yafe mini dukkan baƙin cikin da na jefa zuciyarki. Sanin kanki ne kowacce mace tana son lallashi, don haka a nan dai muka shirya ganin yacce yake ta lallashina yana ba ni haƙuri. Lokacin da muka yi 40 da ƙyar na samu Yaya Injiniya ya bar mu, mu tafi Jahun, don da cewa ya yi sai dai mu je mu yini mu dawo. Ai kuwa zama na yi na dasa mishi kuka riris kamar wata ƙaramar yarinya. Daga baya kuma ya ce mu je mu kwana 2 mu dawo. Haka na yi ta roƙon shi ya ƙara mini kwanakin, don wallahi kwana 2 ya yi mini kaɗan. To saboda Allah ko ba haihuwa ne ba a matsayin zan yi zuwan farko gidan tun bayan aurena ai ya ba ni fiye da kwana 2. Da ƙyar dai ya yarda a kan za mu yi sati ɗaya mu dawo. Don haka tuni na fara shiri. Ina shirya tsarabar da zan tafi da ita, ga kuma Yakumbo Jummai da za ta koma gida, tunda mun yada wanka, dole ita ma na sallame ta. Yaya Suleiman ne ya kai mu don da Basiru ya ce ya kai mu ni kuma na ce idan har shi zai kai ni to na fasa zuwa, saboda ban manta iskancin da ya yi mini ba lokacin da na ce ya kai ni asibiti. Tambaya ta ya yi dalilin da ya sa ba na so Basiru ya kai mu. Na ce babu komai kawai tuƙin shi ne bai yi mini ba. Akwai abin da ya yi miki ne ba ki faɗa mini ba Zainab? Na ce ni fa na faɗa maka babu komai, amma ai kin san saboda hidimar ku na ajiye shi, tunda ni dai ba amfani nake yi da direba ba kin sani. Duk inda za ni ni nake tuƙa kaina. Na ce um. Sai ya ce to don meye za ki ce ba shi zai kai ku ba, bayan kin san akwai ayyuka sosai a gaba, ba zai yiwu na ture su gefe mu yi tafiyar tare ba. Na ce ni dama ban ce ka kai mu ba, amma ko Yaya Suleiman ne ai ka sa ya kai mu. Tuƙin Basiru ne dai na daina shiga. Dole ya haƙura ya sa Yaya Suleiman ɗin ya kai mu, don duk yacce ya so na haƙura Basirun ya kai mu na ƙeƙasa ƙasa na ƙi yarda. Kafin mu tafi sai da ya ta jaddada kada fa mu manta da baby net ɗin Kausar, a kuma tabbatar ko baccin rana za ta yi an saka ta a ciki, wai don kada sauro ya cije ta. Tafiyar wuri muka yi, don haka ƙarfe 11 na safe a garin Jahun ta yi mana. Dab da ƙofar shiga gidanmu Yaya Suleiman ya yi fakin. Yaran da muka samu a ƙofar gidan suna wasa, suka taso da gudu suna yi mana oyoyo. Su suka shigar da duk kayan da muka zo da su cikin gidan. Muna shiga Inna ta tare mu da murnarta. Sabuwar tabarma ta shimfiɗa mana tana ta yi mana sannu. Zama muka yi aka hau gaisuwa, kafin ta ajiye mana fura da ruwan sanyi, don lokacin safiya ce, bai kai an ɗora girkin rana ba. Yaya Suleiman bai zauna ba ya sallame mu, ya juya a kan sai wani satin, idan ya dawo ɗaukar mu. Sai nan nan Inna take yi da mu bakinta ya kasa rufuwa. Ta kama Kausar ta ƙanƙame sai juya ta take yi tana kallon ta. Ba mu samu Baba a gida ba, wai ya je gona. Ita ma Yakumbo Jummai ba ta daɗe ba ta yi mana sallama ta tafi gidanta, bayan ta ɗora wa yara kayan tsarabarta sun yi mata gaba da shi. Da ƙyar Inna ta tashi ta ɗora girki. Tana daga cikin kicin ina tsakar gida muke hira, har ta gama girkin ta zubo a filas ta kawo ta ajiye mini. A shagwaɓe na ce ni fa yau Inna tare da ke zan ci abinci. Dariya ta yi ta ce ai sai na wanko hannu na zo mu ci Zainu. Yau Baba ya yi nisan kiwo, don sai bayan sallar la'asar sannan ya dawo. A lokacin kuwa Inna ta yi wa Kausar wanka ta goya ta, tana ta baccinta abinta. Ina jin sallamar shi na fito ina cewa, Baba sannu da zuwa. Shi ma da murnar shi ya tarbe ni yana cewa, yauwa Zainu, ashe kun ƙaraso. Na ce i wallahi. Sai da ya zauna tukunna na ƙarasa har kan tabarmar shi, na tsugunna na gaishe shi. Inna ta kunto Kausar ta miƙo mishi ya karɓe ta yana cewa masha Allah, amaryar tawa ashe ta yi wayo. Duk muka sa dariya. Ya daɗe yana tofa mata addu'a kafin ya miƙa wa Inna ita, ta maida ta baya ta goya, don dama abinci zai ci. Yana ci muna hira, har ya gama na tashi na tattara kwanukan na kai wajen da muke wanke-wanke, kafin na dawo na zauna muna ci gaba da hirarmu. Tun da na zo tun safe muke fita kullum ni da Harira 'yar Kawu Sani da ta gama makarantar sakandire a wannan shekarar. Ba ma dawowa sai can yamma, yawon gaida dangi muke yi. Na je Aujara ma wurin Yaya Indo, sai dai yini ne mata ban kwana ba, don Yaya Injiniya bai amince ba. Saura kwana 2 sati ɗayan da ya ba mu ta cika, Muka je gidan Kawu Malam Bello da Inna. Ba mu tafi ba sai bayan sallar isha'i. Bayan mun gaisa ne yake yi wa Inna godiyar tsarabar da ta aika mishi da ita. Kafin ya ce mini ai an faɗa mini kun zo ba ku same ni ba. Na ce i an ce ka je ta'aziyya Miga. Ya ce wallahi kuwa. Wani aminina ne da muka yi karatu tare Allah ya yi wa rasuwa. Gaisuwa muka yi mishi ya amsa kafin ya ce wa Inna ta miƙo mishi Kausar. Sauko ta ta yi ta miƙa mishi. Ya daɗe yana yi mata addu'a kafin ya maida mata da ita. Na ji irin matsalolin da kike ta fuskanta a gidan aurenki. Ina fata kin riƙe addu'o'in da na aika miki. Na ce i kawu. Ya ce to madalla. Ina so ki sani, wani bawa bai isa ya ɗora miki wata larura ba, face abin da Allah ya hukunta zai same ki. Don haka kada ki taɓa saka wa ranki wani ko wata zai iya yi miki abin da Allah bai yi miki ba. Ki ɗayanta Allah a duk wasu al'amuranki, ki dage da ibada da yawan azkar. Insha Allah babu abin da zai same ki, face abin da dama can yake rubuce a cikin ƙaddararki. Ina kuma jan hankalinki, da duk halin da kika shiga kada ki sayar da imani irin na wasu matan da ba sa iya rayuwa sai sun bi bokaye. To akwai wani da ya isa ya yi maka abin da Allah bai yi maka ba? Don haka ki kama Allah, shi kaɗai ya isar miki. Allo ya janyo ya buɗe Alƙur'ani ya rubuta wasu ayoyi, ya janyo jarkar ruwan zamzam ya wanke da shi, kafin ya miƙo mini ya ce na shanye. Ya kuma ce zai yi ƙoƙari ya rubuta mini wanda zan ci gaba da amfani da shi. Godiya muka yi mishi kafin muka tashi, muka yi mishi sallama, muka tafi. Bayan kwana 2 Suleiman ya zo ya ɗauke ni, muka koma da tarin tsarabar mu niƙi-niƙi. Duk sai na ji kewa ta kama ni, kamar kada na koma haka na ji. Ranar da na dawo na ga zumuɗi wajen Yaya Injiniya, don ɓare-ɓare ya yi ta yi kamar tsohon da zai ɗauki budurwa. An sha bidiri a wannan dare kam, na sha sambatu wajen Yaya Injiniya, don ni kaina wasu abubuwan da ya yi ta faɗin ba wai na riƙe su ba ne. Watan Kausar 2 ta ƙara girma ta yi ɓulɓul da ita masha Allah. Kullum kamanninta da babanta ƙara fitowa suke yi. A wannan lokacin na koma makaranta, yanzu ina final year. Ba na tafiya da Kausar, a wurin Baba Suwaiba nake barinta, da yake kuma ba mai rigima ba ce sai ban damu ba. Mota Yaya Injiniya ya bani ƙirar Toyota Camry 2017 model, ya ce gift ne na haihuwar Kausar. Tare muke fita kullum yana koya mini, har hannuna ya faɗa. Don haka yanzu ni nake kai kaina school na dawo, dama duk inda nake son zuwa, kama daga gidansu zuwa gidajen 'yan uwan shi. Mun fito daga female medical ward bayan gama ward round Khadija ta kalle ni ta ce, "Kwana biyu matar nan sai wani glowing kike yi, kada dai ki ce mini ciki ne da ke, don haka kika koma lokacin cikin Kausar, da ba ki kyauta wa 'yata ba kuwa." Wallahi gabana har faɗuwa ya yi jin ta ambaci cikin nan. Da ƙyar na iya cewa cikin lafiya ana zaune ƙalau, don na shiga ruɗu ƙwarai da gaske. Ni tun bayan da na haihu ban ƙara yin period ba, don haka ban taɓa saka tunanin samun ciki a raina ba. Sai dai sosai kalamin nan na Khadija ya yi tsaye a raina, saboda ni kaina ina jin wasu canji a jikina da ban taɓa ji ba, sai da nake da cikin Kausar. Sai dai kuma ba na fatan hasashena ya zama gaskiya, don ban san yacce zan yi da ciki a daidai wannan lokacin ba. Ina fita daga cikin asibiti na tsaya a Lamco Pharmacy na siyi pregnancy test, don gara na yi test ɗin ko na samu natsuwar zuciya idan na ga ba shi ba ne. Ina komawa gida ko zama ban yi ba na karɓi Kausar kamar yadda na saba na zarce bathroom don yin test ɗin, dama kuma da ɗan guntun fitsarina a mara. Ya subhanallahi! Na daɗe ina kallon layuka biyun da suka fito raɗa-raɗa a jikin strip ɗin da ke indicating positive, kenan dai cikin ne a jikina da gaske. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni yanzu ya zan yi da ciki a daidai wannan lokacin da Kausar ba ta rufe wata 4 ba, ga karatuna da ya zo ƙarshe da yake matuƙar buƙatar natsuwata. Cikin sanyin jiki na fita zuwa ɗaki na kwanta daga bakin gado, ko takalman ƙafata ban iya cirewa ba. Da Baba ta gaji da zaman jirana ne ta kawo mini Kausar don na ba ta nono. Tashi na zaune kafin na karɓe ta na ciro nonon na saka mata a baki. Ai kuwa da sauri ta kama sha, ga alama yunwar shi ke damunta, don dai tana shan madara. Tsira mata ido kawai na yi ina kallon ta, duk sai na ji tausayinta ya kama ni, ganin ba ta rufe wata 4 ba amma ga shi har za a yi mata ƙani ko ƙanwa. Kamar ta san tunanin da nake yi sai ta saki nonon, tana kallo na tana dariya.
Ni ma dariyar ne kafin na miƙa ta wurin Baba, na dawo na cire kayan jikina na shiga wanka. Simple doguwar rigar material na saka, mai gajeren hannu. Na koma kan gadon na kwanta don a yadda nake jin nauyin zuciyar nan, ba na jin zan iya saka wani abu a cikina. Ina jin lokacin da Yaya ya shigo amma ban fita ba, har ya isko ni a ɗakin. Ban iya ɗaga kai na kalle shi ba, saboda haushin shi da nake ji. Tunda sai da na ce mishi mu yi planning ko na shekara ɗaya ne zuwa lokacin Kausar ta girma, ni ma kuma na gama karatuna. Ya ce ba yanzu ba, wai na bari sai lokacin da period ɗina ya dawo tukunna. To ga shi period ɗin bai dawo ba an samu cikin, da na san ba lallai ya yarda da shawarar da nake ganin ita ce mafita a gare ni ba. Zuwa ya yi ya ajiye Kausar a gabana da ta yi barci tuni, kafin ya sa hannu ya taɓa goshina, ga tunanin shi ko ba ni da lafiya ne halan, ganin ko magana ban yi mishi ba. Zama ya yi a daidai saitin ƙafafuwana kafin ya ce, "Lafiya kika zo kika kwanta kin bar Kausar a wurin Baba har ta yi barci ba ki karɓe ta ba?" Tashi na zaune na gyara wa Kausar kwanciya kafin na ce, "Lafiya ta ƙalau, kawai dai canjin yanayin ne." "Canjin yanayin ne ya sa ko sannu kika kasa yi mini?" Girgiza kaina na yi alamun a'a. Wai kuma sai na samu kaina da fashewa da kuka. A take kuwa ya ruɗe yana cewa, "Tabbas akwai abin da yake damun ki Zainab, sai dai kina ƙoƙarin ɓoye mini. Idan kina ganin yin hakan daidai ne ba zan hana ki ba, sai dai ina so ki sani, za ki bar ni ne cikin damuwa, ko ni na ɓata miki kike riƙe da ni ban sani ba." Girgiza kaina na hau yi jin abin da ya ce, kafin da ƙyar na iya haɗa kalaman bakina na ce, "Wai ciki ne da ni Yaya." Ciki fa bayan duka-duka watannin Kausar 3 da 'yan kwanaki. A take fuskar shi ta yalwata da fara'a, sai faman ambaton Alhamdulillahi yake yi, kafin kuma ya yi hugging ɗina gaba ɗaya a cikin jikin shi. To masu saurare, bari mu.